A yau 17 ga watan Nuwamba, abin baƙin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Abin da suke magana a kai, dalilin su guda ɗaya ne. Dalili shine jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara akan membership ko kuma zama na memba na jam'iyyar NNPP. Wannan kora ƙara da aka yi a yau, muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Domin mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kaɗa mana ƙuri'u. A dangane da wannan, muka yi shawara da masu ruwa da tsaki a kan cewar lauyoyinmu su shigar da wata sabuwar ƙara a Kotun Ƙoli ta Najeriya, wato Supreme Court. Muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kotu ta ƙarshe za ta ƙwato wa al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu, haka kuma za ta ƙwato mana mu ma haƙƙinmu, kuma za ta kori wancan rashin adalci da aka yi mana baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa mun yi magana da jami'an tsaro domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. So da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu da dukkan abubuwa na walwala, domin cikin ikon Allah wannan jami'an tsaro za su fito kwansu da kwarkwata su kare su. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda, wannan kotu ta ƙoli za ta karɓo muku haƙƙinku, kuma muna yi muku alƙawari wannan abu da ya faru ba zai tsoratar da mu ba, ba zai sa mu gaza a kan irin ayyuka da muke muku na alheri ba, musamman abubuwa na raya ƙasa da kuma abubuwa da za su tallafa wa maza da mata, musamman matasa.